Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 19. Jaraba ne kawai daga Allah ya zo mun ta hanyar shi, wanda mafi yawan mutane yanzu kowa da kalar tashi jaraba da ake jarabtar shi da shi. Allah ya sauka, mace ta fari a fili tare da miƙewa don ta bar ɗakin. Dan ta san idan ta kai wani lokaci a ciki yana iya zama musu matsala da mai girkin ranar, wato Mama Asiya. Ta koma ɗakin ta sami yaranta kowa da waya a hannun shi suna faman daddannawa. Sai Bintu ce da bata da waya take zaune tana karatu littafin islamiyyanta da take bita. Shigowar ta yasa su dan ɗago kai suna kallon ta, dan sun saba idan ta je gaida babansu ta dawo suna kallon yanayinta idan ba da ɓacin rai ta shigo ba, don gudun a ce yayin su ya aikata wani abin asha kuma. Sai dai sun ga tsatsan farin ciki a fuskanta ne, inda kafin su tambaye ta ta ce musu, "Amira, an ce gobe insha Allah yayan ku zai dawo garin nan. Yau sun sauka Lagos, gobe za su ƙaraso gida da yardan Allah." Gaba ɗayan su daɗin wannan labari suka ji, don sun san tunda har ya kai war haka kuma an ce sun dawo, komai ya tafi normal kenan insha Allah. Ba kamar yadda suke ɗari-ɗari ba da farko, don gudun kada ya je ya yi shaye-shayen shi a karo a koro musu shi. Washe gari tun da safe suka fara ɗan gyaran wuri da kuma yi mishi abinci na musamman don taron shi. Maryam ce da Bintu suka gyara mashi ɗakin shi tsaf, don komai sai da suka fitar suka share suka goge mai sabon zanin gado mace ta bayar suka shimfiɗa mashi. Wanda ƙarfin aikin ma duk Bintu ce ta yi shi ita kaɗai, Maryam sai karatunta da take a cikin wayanta kawai. Ganin suna aikin yasa 'yan sa idon fahimtar ƙila mai ɗakin zai dawo kenan. Mama Asiya ta fara samun Umma da zancen cewa, "Yau na ga mutanen ki sai wani jin daɗi suke yi har da gyaran wuri." Nafisa ta ce, "Da zan shigo ɗazun na ga suna gyara ɗakin yaya Sadauki ai. Ma ga tsaye da ya tsinano musu a can ɗin sai rawan kafa suke yi wai ya tafi ya dawo. Wannan ɗan shaye-shayen me yake zaton zai tsinano musu a can ɗin? Ai yadda ya je haka zai dawo tsula da shi. Ɗan ganye kawai." Ranar sai kawai aka kafa dandali a tsakar gida don gulma. Katuwar tabarma suka shimfiɗa wa kansu. Na aka baje ana ciye-ciye ana hira wai. Maryam ce ta shigo gidan tana cewa, "Yau kan gulma ya kai gulma a gidan nan. Ba ki ga tabarma aka bazawa manyan yaran su a tsakar gida don kawai a ga me yaya zai dawo da shi? Ni dai Allah ya kame shi gida lafiya, ya sa wannan tafiyan ta zama mai silar shiruwan shi." Suka amsa mata da amin. Sun zage sai faman goge-gogen falon su da babu komai suke dan dai yayi haske kawai. Sun gama dan har wanka sun yi lokacin suna zaune falo suna dan hira jefi-jefi a tsakanin su. Suka jiyo muryar shi ya shigo gida da sallama a bakin shi kamar muryar yayi Sadauki na ji a waje, Amira take faɗin haka. Hamdala mace ta a fili tana faɗin shine ba kama. Kuma ta ji daɗi dan ko ba komai ta tsinkayo canji ga yanayin shi sosai, dan gashi ya shigo gida har da sallama a bakin shi. Nan suka yi waje don taron shi da sauransu har suna karo da junansu. Kamar yadda ya tafi daga shi sai yar jakar shi, wannan karan ma haka ya dawo musu. Sai ya karamar jakar da ya goya a bayan shi. Daga inda matan gidan suke zaune da yaran su suna shan rake suna tsira masa ido kawai. Shi ne yake ce musu, "Sannun ku da gida mama." Daga haka bai karasa ba ya juya zuwa fat ɗin mahaifiyar tashi. "Me na faɗa miki Asiya? Na faɗa miki tsula ya tafi, tsulan shi zai da. Muna raba mu raba da ɗan matsiyaci kawai masu gadon tsiya ta ko ina." Dariya suka saka da su da yaransu a lokaci guda, wanda sai da ran Sadauki ya ɗan sosu dan ya san dariya akan shi ne. Sai dai dake ya rungumi ƙannan shi da suka sake shekowa a suka rungume shi suna mashi sanda zuwa. Banda Bintu wacce take tsaye daga gefe sai dai da murna a fuskar tana cewa, "Sanda zuwa yaya," cikin ƴan muryarta, ko bai ji ta ba ne ya dai ja kunnen shi suka shige ciki kawai abin shi. Bayan su ta bi su kuku, ita dai tana ɗan ƴar dariyar ta, dariyar yaƙi a fuskarta. Inda mace take zaune ya isa cikin farin cikin shi ya zauna ƙasa tare da sa kanshi saman cinyarta yana mai cewa, "Yaya na same ku?" Murmushi mace ta ce, "Anya baba na ƙwallo kaje kuwa? Kaga yadda ka canza min a lokaci guda." Murmushi ya ce, "Kai haba dai maje, ƙwallo ko na je wallahi ban rame ba ne." Sai ta ɗan murmushi wanda rabon haka a tsakaninsu ya manta lokacin shi ma. Maji ta waiga inda Bintu take rakuɓe tana cewa, "Fatima, kawo yayanki ruwa ko ya sha." Amira ta ce da abinci ga baki ɗaya. Nan suka shiga kicin ɗin tare wanda Bintu ta fara ɗauko abin sha da suka shirya mashi ta kawo mashi. Ta duka ta aji za ta juya yake cewa, "Ke wata irin baƙauya ce, kin ga mutum ya da baki iya gaishe shi ba ne?" Amira da ke aje tire ɗin abincin da take cewa, "Ai ko ta gaida kaya sai dai in baka ji ba ne ba." Mace ta ce, "Ka da ne kenan ko huta baka yi ba za ka fara takura min yarinya ko?" Ya juya inda suka aje mai kayan abincin a gaban shi yana faɗin, "Kai kai Amira, duk ni kaɗai wannan abincin haka mai yawa?" Ga wacce ta yi nan ta yi su nan da yawa tana nuna mashi Bintu da ke can gefen kujera a zaune a ƙasan tiles ɗin ɗakin. Amira ta ce, "To ba baƙo kake ba yau? Ai ba laifi don an ce baƙonka annabin ka ko?" So sai ya ji daɗin wannan karama da ƙannen shi da mahaifiyar suka yi mashi. Haka kawai duk shi Sadauki ke da wannan taron. Shigo Hajiya kuma ɗakin shi ya katse hirar jin daɗin ganin shi da suke yi a lokacin. Ta shigo da fara'a a fuskan tana cewa, "Yanzu su Anwar ke faɗa min wai baƙon Ghana ya dawo ina shigowa." Murmushi yana cewa, "Mommy, mun same ku lafiya ko?"
Lafiya ƙalau Sadauki, ya hanya, ya can kuma? Hope komai normal dai ko? Inda da ne Maji za ta ce tsakani da Allah ta zo taron shi ne, amma yanzu da ta rage ta sai take kallon makirci ne ya kawo ta kawai. Nan take nan ta ƙare kitifin ta ta fita daga ɗakin, daga inda Bintu take zaune ta bi ta da kallon makira kawai. Ita da Maji su suka san komai. Maji bayan yaran sun kaure da hira da ɗan fito tsakar gida, tun daga inda su mama suke zaune aka jefe ta da Hausa. Tsula kenan, wai tafiyan sun dindin madu, yadda aka tafi haka aka dawo. Dan na gada ai bai iya gado ba, dama ta za a ce ka gaji abu kuma ka ƙetare shi? Muryar da ke bayan Maji bata san ta fito waje ba zubar da bawon lemu da suka sha ba, sai jin muryar ta Maji ta daga bayanta tana cewa, mun dai mun gode ma Allah, ai ya je lafiya kuma ya dawo. Yan bakin ciki da suka so kada ya dawo sai dai su mutu. Da sauri Maji ta juyo kan tana cewa, ke Maryam, bana son rashin kunya fa. Da suke zancen su sun ambaci sunan wani ne? Sadauki da suke ɗaki suna jin ansa da Maryam ta bayar, sun san akwai magana a wajen, sai suka shiru daga ita har Sadauki ɗin lokaci guda. Maryam ta shigo tana turo baki gaba tana cewa, yan bakin ciki kawai, daman na san sharri da ganin kwam ya zaunar da ku a gurin nan kuma kun gani. Maji ta shigo ɗakin, don haka Maryam ɗin ta yi shiru, don ta san in ta ji tana mita yanzu za ta balbale ta, tana ta balbale ta da faman faɗa ne. Sai da Maji ta zauna ta dube su a natse take cewa, abin da nake so da ku Maryam shine duk wacce ta ji ana sakin magana a gidan nan, in dai ba sunan ku suka ambata ba, kada wacce ta ƙara tankawa kowansu. Amira ta ce, Maji, su wasu irin mutane da masu son fitina, daga dawowar mutum za su fara sakin wa mutane magana kamar suna jira ne dama. Mace ta ce, suna jira ne mana, ba hasada ba ne ba, kawai ruɗin sheɗan ne. Ai kuma mutum zai iya yi don jan fitina. Fitina suke so don sun ga yadda ya je haka ya dawo musu, shine abin dariyar su, ai tunda dan matsiyaci ne shi. Murmushi kawai Sadauki dan ya ce, kenan suna nan da halin nasu dai har yanzu wai ko? Me za su fasa tunda kullum mugun nufi suke sakawa akan mutane? In ji Amira tana miƙewa take faɗin haka. Haka fa jiya Nafisa tana zagin Bintu wai yar yani babu ranar komawa gida an ga wuri. Mace ce sai dai su mutu kuwa, dan ko babu ranar komawa Fatima gida a gidan nan. Bintu dan ji kunya ta sunkuya da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Mace ta ce gani suka yi rani ta fi su mutunci da sanin ya kamata, shine hasadar su, dan babu wanda zai taishe mishi laifi a gidan nan tunda ba ta shiga harkan kowa. Ta juya inda Bintu ta zaune tana cewa, don haka Fatima ki saki jikinki kawai, ki daina wa kowa ɗar tunda ba wanda ya isa ya kore ki a cikin su. Wa ma ya isa in ji, wa ma ya isa in ji Amira, bakin ciki ne kawai da hasada. Don ko ranar na ji ya Imrana yana cewa wai ina aka sami yar kwara ne haka wai. Sai na ji Umma tana mashi faɗa wai ina kwara ɗin take, yarinya haka da fari kamar zabiya. Dukkan su dariya suka saka. Mace tace cikin dariya, kai bakin ciki ho, ina kuma Fatima ta bakin ta farin zabiya kuma in ba sheri ba. A fagace dan saci kallon farin Bintun da ake magana, shi dai bai ce musu uffan ba, a cikin zuciyar shi kawai yake magana shi kaɗai kan al'amarin kishiyoyin mahaifiyar tasu. Tun suna yara yake jin suna kaiwa Maji kalman tsiya har su kansu ɗiyan nata. Miƙewa lokaci guda yana faɗin, zan je ɗaki na Maji, ina kiɗi na yake wai? Yana fita daga ɗakin daga gurin da Bintu take zaune, bata san lokacin da ta sake ajiyar zuciya ba a fili. Duk suka juyo suna mata dariya. Amira ta ce, to danki ya fita kenan ko? Dan na ga idan yaya yana guri za ki ga Bintu a takure take kamar wacce za a yanka. Ba dole ba yana son firgita min yarinya da mugun halin shi. Ki saki jikinki Fatima, haka halin shi yake, waɗaɗɗe ne shi koyaushe. Murmushi kawai Bintu ba tare ta ce musu uffan ba, sai miƙewa ta fara kwashe kayan da suke a tsakar falon nasu. Wannan kenan. Yara yana tsaye tana loda mashi ruwa a sabon roban da ta sayo mashi wanda ya fi na farko da yake fita da shi girma. Da yanzu ya dan fara sabawa da tallan, ya iya, ba kamar farko ba da yake da mata da shi ba idan ya fita. Tana gama ta juya inda yake tsaye tana faɗin, na jaka da 50 ne na saka maka, kai sauri ka sayar ka dawo kafin mafaɗacin ubanku ya dawo gida. Ya ɗauki ruwan da ƙyar ya mata sallama ya fita. Har ya nufin zuwa inda ya saba kaiwa gurin masu wasan bal, sai kuma ya fasa ya ce bari ya kai wani guri da ya ga ana aikin gini. Yana tafe yana faɗin, a sai ruwa mai sanyi, ruwa mai sanyi. Sai ji an ce daga wani gefe, fiye da sauri ya juya zuwa gurin har yana ɗan tuntuɓe. A bakin wani shago wasu matasa ne suke zaune su huɗu suna hira, suka kirawo shi. Yau bai ƙaraso ba, tun bai ƙaraso ba ɗayan da yake ce, kai amma yaron nan gaskiya yana da kyau, gashi ɗan talakawa yana talla amma tsaf da shi wallahi. Ai ka san wasu iyaye suna da ƙoƙarin gyara yaran su kafin su fito. Ya fi ka zo sayan abu gun yaro ƙazanta ya hana ka siya ai. Yaron na ƙarasowa gurin su ɗayan ya ce, sauke mana, dama tun ɗazun nake neman ruwa masu sanyi wallahi, dan layin mu jiya babu wuta wallahi. Dan suka fara zuƙar ruwan sai da kowa ya sha leda biyu biyu don sanyin da ruwan yayi sosai. Gashi dama ana ɗan karan zafi ne a garin.
Ganin da Aliyu ya yanzu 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 yayi ciniki ya sa shi dan samun guri dan nesa kaɗan da su ya zauna kafin su sallame shi su bashi kuɗin shi ya tafi. Dama ya gaji da nauyin ruwan ya mishi yawa. Da haka mutanen da ke wucewa suka zo suna saye har ruwan ya saura kaɗan a roba. Sai ga wata mai abinci ta zo ta zauna daga gefen shi take take ruwan ko ya ƙare, ya karɓi kuɗin shi ya juya gida da sauri ya ƙaro wani. Wasa wasa sai ya gane wurin ana samun ciniki fiye da inda yake zuwa da farko. Don haka ya mai da wurin gurin tallan ruwan shi ko da yaushe. Yana mayawa kusan 5 a rana kafin ya koma gida don zuwa makaranta da suke yi da yamma. Wata rana kuma in yan tsiyan suna kan Mariya sai ta ce mai idan sun tashi cin breakfast ya gudo ya zo ya fitar mata da ruwanta. Da sannu yan gurin suka fara saba da yaron har suka yarda da shi, suka fara dan aiken shi sayan taba, abinci da sauransu. Ya kai yanzu in ba ruwan shi ba sa sayan ruwan kowa, domin koyaushe shi aka same shi da sanyi sosai ruwan nashi, ko da babu wuta, dan freezer Mariya yana aiki sosai, duk yadda aka kawo wuta zai yi saurin ɗaukar raɓa mai yayi sanyi sosai. Tun mai gida yana zargin taɓarɓarewar karatun ɗan shi yana faɗa har ya gaji ya saka mai ido. Uwar bata bari ya faɗi tunda uwar bata bari ya faɗa ba, ta san abin da take shukawa a bayan fage. Sosai Mariya take jin daɗi yadda ɗanta yake mata talla, haka tana cewa Allah ya bashi kan ciniki sosai domin ta yi sa'an haihuwa ita kam dai. Tana gode wa uwarta da ta bata wannan shawara, ba don haka ba da yanzu tana nan tana wahalar neman talla bata samu ba. Kullum bankin ta sai bunƙasa yake dan yana samun yan canji suna shiga mashi yadda ya dace. Yanzu ji take kuma mijinta ya sani bai da yadda zai yi da ita dan ba zai iya hanawa ba, zai iya hana ɗansa talla ba. Shi ko mai gidan mutane da dama sun sha tare shi ce sun ga Ali yana tallar ruwa, da ya zo ya magana sai ta Musa masa, don haka ya ja bakin shi kawai ya shiru har ranar da zai kama su da hannun shi ranar ya yi alƙawarin zai ɗauki mataki a kanta. Sai ta raina kanta daga hakan. Wannan kenan. To tunda Sadauki ya fita zuwa ɗakin shi bai fito ba, ya samu guri ya kwanta tare da ƙarewa ɗakin da ya sha gyara kallon mamaki. Ya san ba aikin sa Amira ba ne ba wannan, wayannan malalatan yaushe ma suka iya gyarawa maji guri yayi kyau balle kuma na wani. Da sauri zuciyar shi ta fara tunanin ta bashi amsa da faɗin, ai ba aikin kowa ba ne ba sai wannan yar ƙauyen ta baje. Ba kowa zai iya wannan aikin haka ba sai ita. Wata irin yarinya ce ba ta jin ciwon jikinta ita. Aiki bai isanta, koyaushe a tsaye take ita. Nan dai har barci ya ɗauke shi inda bai farka ba sai yamma lis dan gajiyan da ya ɗebo. A tare ya haɗa sallah da ke kan shi ya zauna a gurin har lokacin da aka fara kiran sallar magriba. Ya wuce masallaci aka yi jam'i da shi. Yaushe rabon da ya yi hakan, mutumin da komai nashi a tsabare yake abin shi, bai shiga mutane kamar mugu yake koyaushe, sai yawan nisanta kanshi da mutane da yake. Ta masallaci suka haɗu da mahaifin shi, ba ƙaramin daɗi ya ji ba na ganin Sadauki a jam'i tashin farko da dawowan shi. Sama sama suka gaisa da mahaifin nashi don akwai mutane da yawa a lokacin. Ya matuƙar mamaki yadda mutane ke ƙoƙarin gaisawa da shi. Ya matuƙar mamaki yadda mutane ke ƙoƙarin gaisa da shi yau, saɓanin da can baya da mutum zai wuce ya wuce abin shi bai ma gaida wani a cikin su ba. Shi girman kai mutane kuma suna ƙyamatar ɗabi'a shi da ya tsira a cikin al'umma. Ana da sallah da cikin gida ya shiga gurin mahaifiyar tashi don bai gaji da jin daɗin ganin ta ba. Da yayi dan kwana biyun nan da suka yi ba su tare a lokacin ya san daɗin mace sosai a gare shi. Ashe ma yawan faɗa da yake ganin tana mashi wani babban gata ne gare shi. Dan zaman ta kusa da shi yafi rashin ta a kusa da shi a koda yaushe. Yana shiga falon da suna zaune ga ɗan busasshen falon nasu kamar kullum suna hira. Sanda dawa suka mashi gabaki ɗayansu a cikin murna kamar su lashe shi don jin shi da suke yi a jikinsu a ranar. Cikin harshen Turanci yake ce masu dai lokacin da yake zama yake cewa, "I miss you people fa, ina yawan tuna ku ina can kowane lokaci wallahi." Yace, "Ina mace take?" Tana part ɗin baba tana haɗa mishi abinci. Yace, "Okay, yau ita ce da duty kenan." Maryam ta bashi amsa da eh. Zaunawa da kyau ya ce, "Amira, me aka dafa ne da daren nan?" Amira ta bashi amsa da tuwon semo ne da miyar kuɓewa ɗanya. Je ki kawo min na ci dan ina so na fita na samu muku dan wani abin sha kafin dare yayi. Maryam mai kwaɗayi ta sa ihu, "Kai canji yaya, wallahi har na ji daɗi har cikin raina ma." Yace, "Come on, see you," mai kwaɗan tsiya kawai. Tace, "Ba haka ba ne ba, baka ji har gori ake mana ba mu sai dai a ba mu a ba mu kullum. Wallahi yana abin yana ya daɗe yana ɓata min raina. Ba fa roƙon su muka yi ba, kuma da kuɗin mahaifinmu ake saye, amma don ɗayan su ne a kasuwa shine ake wa majigori da mu." Bintu da ta ga ba su niyyar bashi abinci ta miƙe ta haɗo mishi tuwon. Dama zaune take a gefe tana sauraron su. Ga abincin yana kallo ya tasa a gaba, amma maganar da Maryam ta yana shi ci abincin. Ya san daga shi har ƴan ƙannen shi biyu da ba ƙaramin haƙuri suke yi ba a cikin gidan nasu, don sun taso suna ganin ƙalubale a rayuwa iri-iri tun suna yara har yanzu da suka mallaki hankalin kansu. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.